Abubakar ya mai da martani mai zafi akan korar ƙararsa da aka yi daga kotun ƙoli. Ya yi maganganu masu jan hankali, kuma ya yi maganganun nasa ne cike da ƙwarin gwiwa da ƙarfin cewar mulki zai dawo hannunsa. Ku biyo mu don jin hujjojin da Atikun ya bayyana masu ƙarfi da yake ganin za su kai shi ga nasara. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya mai da martani kan hukuncin da kotun ƙoli ta yanke ranar Juma'a. Atiku ya ce hukuncin ba zai sa ya ja da baya ba a ƙoƙarinsa na tabbatarwa duniya zaɓen shekarar 2023 damfara ce. Kotun ƙoli ta yi watsi da ƙarar jam'iyyar PDP ta neman a soke sahihancin takarar Tinubu saboda Shettima ya nemi kujeru biyu. Ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya jaddada cewa tawagar lauyoyinsa za su tabbatar da cewa zaɓen da aka yi damfara ce. Atiku ya faɗi haka ne yayin martani kan hukuncin da kotun ƙoli ta yanke ranar Juma'a, inda ta yi watsi da ƙarar da PDP na neman a soke sahihancin takarar Shettima a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa. Punch ta ce kwamitin alƙalai biyar na kotun ƙoli ya yanke cewa jam'iyyar PDP ba ta da hurumin shigar da wannan ƙara saboda ba mambar APC ba ce. Da yake martani kan wannan hukuncin, tsohon mataimakin shugaban ƙasan ya kafe kan bakarsa cewa tawagar lauyoyinsa ba za su ja da baya ba sai sun tabbatar da zaɓen shekarar 2023 damfara ce. A rubutun da ya wallafa a shafinsa na Twitter, Atiku Abubakar ya ce, korar ƙarar PDP da kotun ƙoli ta yi ba zai sace mana gwiwa ba. A ƙoƙarin tabbatar da adalci, tawagar lauyoyinmu za su gamsar da duniya cewa zaɓen 25 ga watan Fabrairu shekarar 2023 damfara ce, ya saba constitution da kundin dokar zaɓe. Haka kuma wanda aka ce ya samu nasara bai halatta ya tsaya takara ba a zaɓen. Kawo ci gaba a Najeriya muka sa a gaba, kuma ba mu da shirin juya baya. Na san nan ba da jimawa ba gaskiya za ta yi halinta, ƙarya da fashin nasarar da aka mana za su gushe. Ina kira ga magoya bayana su ƙara haƙuri kuma su zauna lafiya yayin da muke fafutuka a kotun zaɓe. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.